Jama'a, salamu alaikum. Sunana Asama'u Sani, kamar yadda kuka sani, amma a cikin wannan fim ɗin Kayi Nayi sunana Hajara. Wato ni Hajara, abin da na fuskanta a cikin labarin nan, nima mai ɗan kwaɗayi ce, saboda ina da 'ya sunanta Sadiya. An kawo zan mata aure, tana soyayya da wani kangararre wai shi Kataki. To suna soyayya da shi, suna tare, kuma aurenta ya zo. Abin da ban sani ba ma a ciki, ashe duk lokacin da yake bata abu, duk kyautar da ya mata a fim ɗin, ashe rubutawa yake. Duk kyautar da ya mata ta soyayya, in ya zo wurin ta zance, in ya bata ₦10 sai ya rubuta, in 100 ya bata sai ya rubuta. Duk ban san da wannan ba sai lokacin da na ɗaga aure, na zo na haɗu da 'yan damfara. Kuɗi da na kawo na gado, na karɓo a ƙauye, aka sai da gonakin gado, na zo na haɗa zan mata aure da su. Kawai da na haɗu da 'yan damfara sai na ɗauki kuɗin na basu. Aka ce min wai za a juya su sati 2 zuwa 3 za su linka kansu kuɗin. Na ɗauka na basu saboda kwaɗayi. To da na basu sai na ce na ɗaga auren. Shi kuma Kataki dama ba mai haƙuri ba ne ba, kuma kunya ta yake ji ba. Kawai ya zo ya karanta min rashin mutunci cewa kawai shi kuɗin shi ma 500. To ya aka 500 ta fito? Ya ce ai duk abin da ya bata rubutawa yake, har mun ci 500,000. Shi ne dalilin da ya zo ya gaya min kawai shi in ba shi 500 ɗin shi ya fasa, in ba haka ba kuma zai yi ƙarata. To kun ga ai an shiga matsala. Sannan kuma na je police station kai ƙara akan wadda ta cinye min kuɗi. Kawai ina zuwa na tara ita ma ga ta nan a bayan kanta ta yi wata rigima, an kama ta, ashe wata rigimammiya ce daban. To gaskiya alhamdulillahi labari ya yi. Abin da nake so kawai in ce wa 'yan kallo, mu haɗu da ku a sinima. Na tabbata idan ku je ku kalli wannan fim ɗin Kayi Nayi, wallahi za ku yi dariya har cikin mutum sai ya yi ciwo, sannan kuma zai burge ku fiye da yadda kuke tunani. Salamu alaikum.
Salamu alaikum masu kallo da saurare. Sunana Musa Mai Sana'a. Jama'a, na san har yanzu fim ɗin Kalan Dangi yana nan a ranku, bai fita daga ranku ba. To wanda na fito a cikin wannan shiri na Kalan Dangi, Tanimu. To wannan fa shirin fa, saboda ƙarfinsa, saboda alfaharinsa da kamfanin Mai Shadda Global ya yi wannan shiri na Kalan Dangi, to shi yasa kuma muka tafi yanzu muka ƙara faɗaɗa basiranmu. Wannan fim na Kalan Dangi fa ya tafi yanzu kuma ya koma Kayi Nayi. Domin me? Domin ci gaba ne. Dan a wancan Kalan Dangi akwai artist ɗin da muka so mu sassa sosai a cikin wannan shiri, to ba mu samu dama mun sa su ba saboda yanayin ma'amalar yau da kullum. To yanzu kamfanin ya daki ƙirji, da gaske ike, kuma dama can da gaske ike, ya kuma dukan ƙirji, ya kuma ɗiba kuɗaɗe maƙudai, yana son su fa ba baya so ba, ya ɗebo su a dunkule ya zo ya zuba wa Kayi Nayi, ba don komai ba, domin masu kallo da saurare, don nishaɗin ku ne fa, don jin daɗin ku ne. Saboda haka wannan shiri na Kayi Nayi, ku biyo mu a sinimu, domin me? Gaba ɗaya abubuwan ba za su faɗi ba, amma ku biyo mu sinimu, a nan za ku ga irin rawar ganin da muka.
Kayi Nayi, yes, Kayi Nayi. Kayi Nayi ci gaba ne na fim ɗin Kalan Dangi da ainihin Mai Shadda Global Resources suka shirya a wancan lokacin. Kuma saboda karɓuwarsa yanzu sai aka ga akwai buƙatar a yi ci gabansa. Kuma a ci gabansa hakika akwai ci gaba daga storin da ainihin su kansu ainihin jaruman, saboda an samu ƙari cikin manya-manyan jaruman da ba a samu an yi waccan tafiyar da su ba, sun shigo. Kuma an samu ƙari na maganar misali kayan aiki sun inganta da ike kullum ci gaba ake yi. Kuma an samu ci gaba hatta location da abubuwan da dama. Shi kanshi storin ya ainihin fi wancan na farko romo. Wai ni ban san ma ta inda zan fara ba. Kayi Nayi, daga jin kalmar kun san magana ce ta taɓa ta magana harka ta kasuwanci, wasu da suke uwa da makarbiya akan harkar da ba tasu ba. Gashi nan dai abubuwa makamantan irin wannan. Babu ta inda za ku iya warware wa kwakwalwarku wannan labari illa mu haɗu a sinima.